Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa na wannan gida, ina mana fatan alkhairi da fatan an wuni lafiya. To insha Allahu yau za mu ɗora a bugunmu na hurhuɗu. Insha Allahu bugun da zai ba da hurhuɗu kenan. Eh, insha Allahu. Kafin mu shiga cikin shi bugun, muna fata wanda ba su suke sabon zuwa sai su yi mana subscribing domin samun ci gaban karatu insha Allahu. To insha Allahu yanda za a fara bugun shine wannan hazzun, hazzun, wannan ha ƙarami zera, ha, ha hazzun, ga ha ga zun, ha ɗa wa hu, shine za a yi haka, ha ɗa wa hu. To insha Allahu. To a bugun farko bugu biyu ake yi dama. In ka buga wannan zai baka wata sidira, sai ka sake buga ta sai ya fitar da hurhuɗu. To bugun farko za ka fara buga wannan biyar ɗin da bakwai. Eh, insha Allahu. Shine za ka ce haz, sai ka ce halun. Wannan biyar ɗin za ka buga ta da bakwai ɗin nan. Shine za ka ce haz, sai ka shigar da ita nan ha, kaga ta shigo nan ɗin ha lun, 35 kenan. In ka buga biyar so bakwai abin da zai baka kenan 35 insha Allahu. To sai mu tsallake, sai kuma mu zo kan shidan nan. Ita ma shidan nan da wannan bakwan za mu buga ta insha Allahu. Sai mu ce waz ba, idan muka ce waz ba don, kamar misali 42 kenan. Idan muka ce waz shida su bakwai waz, sai ka ce ba, sai ka shigar da biyunka cikin nan don, huɗunka kuma sai ka kawo ta nan. Sai ka kawo huɗunka a ƙarƙashin wannan biyar ɗin. Sai ka sa ta a cikin biyar ɗin nan. Huɗu ta shiga cikin biyar, kaga ya zama tara. Ga huɗu ga biyar, tara kenan. To saura nan. Sai nan ma kuma tara su bakwai, shi ma again za ka buga. Zaɗa ja sun. Zaɗa, ƙaramar lamba ita take dukan babba. Zaɗa. Kun ga a can dai daga nan muke dukan nan. To yanzu daga nan za ka doko nan. Sai ka ce zaɗa ja sun kenan. Eh, 63. Zaɗa sai ka ce ja sun. 60 ɗinka sai ka kawo ta nan tunda mun sa ukun a nan. 60 ɗin sai ka kawo ta ƙasan biyun nan. Sai ka sa ta a cikin biyun nan, ya kama ya zama takwas. Ya zama takwas. To mun gama, sai mu dawo kuma nan ma again. Nan ma kuma ƙaramar lamba ita za ta daki babba. Sai mu ce a kaga zai zama zaha wa nun. Wannan yana matsayin za, wannan yana matsayin ha. In ka buga zai baka wanun 56 kenan. Zaha, sai ka shigar da shidan ka nan, zahawa nun. Kaga biyar ta zuwa 56 kenan, ga shidan a nan, ga 50 ɗin a nan, ita ce biyar ɗin. Sai ka shigar da ita cikin ukun nan. Ga biyar ga uku, takwas zai kama. Takwas. To insha Allahu wannan shine bugun farko. Eh, bugun farko abin da zai baka kenan insha Allahu. Eh, sai kuma ka zo sai ka yi bugu na biyu. Kafin nan sai ya fitar maka da hurhuɗu. To insha Allahu ‘yan uwa sai a tsaya a maida hankali don gaskiya na gaba ya fi wannan wahala. Wannan kusan zan ce bilis aka ci. To na gaba gaskiya ya fi wahala. Saboda haka a tsaya a maida hankali. To da yake wajen zai matse ta nan, bari na yi stop sai na matsar da wannan sai su koma sama insha Allahu. To insha Allahu ga nan siɗiran bugun farko da ta ba mu, wannan ya ba mu. To wannan dai haɗa wahun ɗin naka na farko Haɗa wahun nan su za ka sake kawowa ka sake sawa a nan. To amma in kun lura ɗazu daga nan muka fara sa, ɗazu akwai wani hazzun a nan na cire shi. To ɗazu daga nan muka fara daga kan zera, to yanzu daga nan za ka ɗauko haɗa wahun ɗinka. Idan za mu sa haɗa wahu, kaga ha yana matsayin takwas, ɗa tara ne, wa shida ne, hu ɗin haƙuri ɗin biyar ne. To haɗa wahu. To insha Allahu, idan muka sa biyar so takwas, biyar so takwas, sai mu ce haha. Idan ka buga biyar so takwas zai baka 40, sai ka samu. Idan ka sa 40 naka sai ka ajiye sifilinka a nan, ga huɗunka a nan wajen. To 40, sai ka shigar da 40 naka cikin wannan taran. Sai ka shigar da huɗunka kai cikin wannan taran. Huɗu idan muka shigar da ita cikin tara, ga huɗu ga tara zai ba mu 13. To sai mu sa ukun a nan, sha ɗin sai mu kawo ta nan, ɗayar kenan. Mai mu sa ta a cikin uku, kaga ya zama huɗu. To sai mu ƙetare sifilin nan. Sifilin ya shiga cikin takwas, ai ba mu ƙetare shi dai kawai, sifili bai da amfani a cikin takwas. To sai mu sake buga shida so takwas, sai mu ce waha wa ha wahaha. Idan ka sa waha ha mo, ga takwas ga huɗu zai baka 48. Waha ha mo, sai ka sa huɗunka a cikin wannan takwas ɗin. Ga huɗu ga takwas zai baka 12. Sai ka shigar da biyun, sha ɗin sai ka kawo ta nan. Wannan bugu ne mai sarƙaƙiya, sai an bi shi a hankali, in ba haka ba karyewa zai yi. Ga uku ga ɗaya zai baka huɗu. Ga huɗunmu mun samu. Sannan takwas ɗin nan da muka bari a nan, sai mu shigar da ita cikin takwas ɗin nan. Zai ba mu 16 ina ga ko ga takwas ga takwas 16 ƙwarai. To 16, to ga shidan, ga sha ɗin a nan. Goman kenan. Sai mu shigar da ita cikin biyun nan. Zai ba mu uku. Uku ko? Zai ba mu uku. Ku lura 'yan uwa, idan ka buga wani bugun idan ka yi shi kana bugawa za ka shigar. To shi wannan ba haka ba za ka yi. In ka buga ka fara ajiye su a ƙasa, sai ka shigar da na nan kafin ka shigar da na nan. To sai mu dawo a nan gurin. Sai mu ce takwas ɗin nan ta bigi taran nan. Sai mu ce haɗa ba'u, haɗa ba'un, wato 72 kenan. Haɗa. Kun ga a wani bugu ne kawai sai dai ka ce haɗa, sai ka sa ba un a nan. To idan ka yi haka ya lalace. Idan ka ce haɗa, to ka yi haka ba un, ka fara ajiye su a nan tukunna. Sai ka shigar da bakwai ɗin nan cikin shida. Bakwai ta shiga, ga bakwai ga shida, nawa zai kama? Zai kama 13 ko? To sai mu sa ukun mu a nan wajen. Sai mu sa sha ɗin mu a nan ƙarƙashin ukun nan. Kun ga ga uku ga ɗaya ya zama huɗu. To ga biyun mu na ɗazu kar ku manta da shi. To biyun nan ta shiga cikin shida. Ga biyu ga shida nawa? Takwas. Sai mu sa takwas ɗin mu a nan gurin. Ta saura nan gurin. To a wannan kuma kowace lamba da kowace lamba duk ɗaya suke. Sai ka ce haha, ma'ana haha da sun. Ita kuma wannan ba za ka yi wai haka ka ce da sun ba, a'a. Ita kawai in ka ce haha ka shiga direct kawai. Haha da sun. Ina fatan an fahimta. Wallahi mutum da ya tsaya bi a hankali. Bugu ne mai sarƙaƙiya sun. To ga huɗun mu mun samu a nan gurin. Sannan ga shida ga takwas. Shida ta shiga cikin takwas nawa zai zama? Ga shida ga takwas zai ba mu 14.
To zai ba mu 14 ko? Sai mu sa huɗun, sai mu kawo sha ɗin ƙasan ukun nan. Ga uku ga ɗaya ya zama huɗu. To ‘yan uwa, sai an bi a hankali kan gaskiya wannan bugu ne mai sarƙaƙiya gaskiya. To ina mana fatan alkhairi kuma sai a yi mana subscribing domin shi ne zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo wasu karatun. Don in ba a subscribing to kun ga mu kanmu ba za mu samu ƙwarin gwiwan da za mu ci gaba da kawo karatuka ba. Nan gaba insha Allahu za mu fara kawo sidirori masu fa'ida, duk da yake mun kawo wasu, amma kuma insha Allahu za a ƙara da izinin Allah. To ina muku fatan alkhairi daga naku Suleiman Ɗan Borno, mazaunin garin Mubi insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.